An kawo canjin kuɗi. Talakawa ba su ne suke buga kuɗin nan ba, gwamnati ce ke buga kuɗi. Duk kuɗin da yake hannun talaka 'yan ƙasa, talakawa 'yan ƙasa a Najeriya, galibi wahala suka yi suka samu wannan kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Halaliyarsu ce a hannunsu wanda suka yi wahala suka samu. Kuma ba su ne suka ce sun gano matsala a jikin wa'annan kuɗi da ke hannunsu suna so su canja ba. Gwamnati ce ta ce tana so ta canja wannan kuɗi. Duk da koke-koken da 'yan ƙasa suke yi cewa kuɗin ba a yi bugu mai kyau ba, ba a yi kaza da kaza ba, duka gwamnati ta yi ƙeƙashe ƙasa, ta ce ita ba gudu ba ja da baya, ta sanya lokaci wanda za ta canja wannan kuɗi. ‘Yan uwa, lokacin nan yanzu gashi ya kawo jiki, amma gwamnatin ta kasa ba wa mutane kuɗin. Har abin ya kai ga yanzu a ƙauyuka, a karkara, ana rufe kasuwanni, ana rufe shaguna. Duk wanda ya ji rahoton BBC a yau ya ji wannan. A jihar Sokoto ana rufe shaguna, 'yan kasuwa suna rufe shaguna saboda babu sababbin kuɗin a hannu, kuma suna tsoron su je su sayar da kayansu da tsohon kuɗi ya zama musu kwante. Yanzu don Allah, a wannan yanayi, in dai gwamnatin ta mutanen ce, in dai gwamnatin tana yin abin don amfanin 'yan ƙasa ne, ba ana so a karya talakawa a daɗa jefa su a cikin bala'i ba, me yasa gwamnati ba za ta saurari wannan kuka ta ɗaga kwanakin nan ba? A ce ta daina canjin ba, ta ci gaba da yi tunda ta dage sai ta yi, amma a ɗaga har kuɗin nan su wadatu a hannun talakawa, kuɗin talakan ya zama ya samu kuɗin cikin sauƙi. Ba dalilin da za a wahalar da talaka don ana so a canja kalan kuɗi. Duk wani dalili da ake faɗa na cewa dalilin canja kalan kuɗin nan kawai farfaganda ce, ba wani dalili. Kawai ana so ne a wahalar da talakawa, kuma gashi nan an fara wahalar da mutane. Yau Allah kaɗai ya san mutanen da ba su yi cefane ba a jihar Sokoto. Ga jihar Adamawa, abubuwan nan za su fi yawa ne a arewacin ƙasar nan inda shugaban ƙasan ya fito. Kuma abin mamaki shine an taɓa yin irin wannan canji na gaggawa a lokacin yana shugabanci shi wannan shugaban ƙasar. Kuma mutane suka wahala, tattalin arzikin ƙasa ya rikice, aka samu matsala, na bayansa suka zo suka yi ta wahala wajen gyara saitin tattalin arzikin ƙasa, amma bai koyi darasi daga wannan ba. 'Yan bokon ƙasa ba su koyi darasi daga wannan ba. 'Yan siyasan ƙasa ba su koyi darasi daga wannan ba. 'Yan ƙasa ba su koyi darasi daga wannan ba. Aka zo yanzu aka sake kwatawa za a wahalar da mutane. Adalci shine a ba wa talaka isasshen lokacin da ba zai wahala ba wajen canja kuɗi, don bai wa kowa laifi a ƙasa ba, ballantana ƙasa ta wahalar da shi saboda kawai za a canja kuɗi. Ba laifinsa ba ne. Duk abin da aka yi magana ba laifinsa ba ne. In ma cewa aka yi wasu sun tara kuɗi ko wane ne ko menene, duk abin da za a faɗa ba laifin talaka ba ne. Talakan nan da yake karkara da ake wahalar da shi ba laifinsa ba ne. Wahala ya yi ya samu kuɗinsa. Ku lura, an lalata noma, talaka a karkara yana wahala, inda aka bar shi ya yi noman ba taki, wani wajen ya yi noma 'yan ta'adda su hana shi girbi, wani lokaci ya ɗauki noman nashi zai je ya sayar, a kama shi a yi garkuwa da shi, a ƙwace kuɗinsa, a yi masa menene. Gwamnati ta kasa magance masa waɗannan matsaloli, sannan kuma yanzu ta zo ta ƙirƙiro wata matsalar da kanta ta wahalar da gwamnati. Wallahi talakawan nan bayin Allah ne.
Idan suka tsine muku, za ku sha wahala. Gara ku bi a hankali, ku yi abin da ya kamata domin talaka ya samu sauƙi. A ƙara lokacin wannan ƙarin lokaci ya zama haƙƙi na 'yan ƙasa, tunda ku kuka kasa kai kuɗin zuwa gare su. Yanzu ga mutane a nan wajen, tsakani da Allah, duk wanda aka ce ya fito da kuɗin aljihunsa wanda yake jikinka a yanzu, sababbin kuɗi suka fi yawa ko tsofaffi? Ban ji ba. Tsofaffi. To ina sababbin suke? Ya za a yi ka samu? Za ka je ka yi kokuwa ne da wani ka ce dole ya baka sabon kuɗi? Za ka ɗau makami ne ka je ka hau ka yi ta'addanci don ka samu sabon kuɗi? Don me za a ƙirƙira wa mutane bala'i a ƙasa haka kawai saboda wasu mutane suna so su jefa al'umma a cikin bala'i? Don me za a yi wannan? Manufar gwamnati shine ta wahalar da mutane? Manufar gwamnati shine ta wa al'umma adalci. Adalci kuwa shine kada a wahalar da kai haka kawai ba kai laifi ba, kada a wahalar da kai, a sauƙaƙa maka rayuwa. Mutane fa ba cewa suka yi a ba su kuɗin nan kyauta ba. Ku ne kuka canja kuɗi, mutane sun yadda. To ku kawo sababbin, kun kasa kawowa. Me yasa aka rasa su a banki? Me yasa za ka je zuwa saura sati ɗaya a gama canjin kuɗin nan, ka je ATM ka ciri kuɗi ka ga tsoho? Don me? Ina sababbin? Don me saura sati ɗaya ka samu a daina karɓan tsohon kuɗi, za ka je banki a baka tsohon kuɗi? Don me? Ya kamata a zo a yi ma mutane bayani, kuma duk bayanin da za a yi ba bayani ba ne in kuɗin nan ba su zo cikin hannun mutane cikin sauƙi ba. Wannan hanya ce da za a zo sai lokaci ya ƙure, an tara wasu mutane, lokaci yana ƙurewa, kuɗinka za ka yi asara, sai ka je ka same su a ce maka ka ba da 100,000 a baka 80,000. Abin da ake so a yi kenan. In ba haka ake so a yi ba, me yasa za a yi wa mutane wannan? Jama'a, ku gane, an sa mana tsadar rayuwa, mun haƙura. Ba yanda za mu yi, muna ji muna gani, tun muna sayan buhun shinkafa 8,000 ya zo ya zama 35,000. Muna ji muna gani, muna ji muna gani, komai ya tashi, an ƙara kuɗin mai, an sake ƙarawa, an sake ƙarawa, an ce abin nan dole ne yasa ake ƙarewa, ake ƙara kuɗin mai. Mun yadda dole ce ta sa ake, a bar mu mu saya ma ya gagara. Sannan kuma kuɗin da yake hannunmu wanda muka wahala muka nema, shi ma kuma ana nema a ce yanzu ba kuɗi ba ne. Haka kawai an fito da tsarin da kuɗin da yake aljihunka ma ya zama ba kuɗi ba. Kana ta fargaba, ha? Kana ta fargaba. Ɗazu-ɗazun nan, ɗazu wallahi ba a yi minti, ba a yi awa 3 ba, kar in tunda na rantse kar in ɗan ja baya karin abin nan. Ɗazu-ɗazun nan wani dalili ya sa wani ya kawo min wannan kuɗin, ka gansu. Ɗazu-ɗazun nan. Sai ina ta tunani na ce to lallai gara in kashe kuɗin nan tun kafin gobe. Domin idan na kai kwana 3 ban kashe ba, kar a zo a ce kuma an daina karɓa. Saboda Allah, ina zaune ina tunanin haka, sai na ce kai, ni yanzu ma zan ce duk wanda zai ban kuɗi ba zan karɓi cash ba. Kawai ka tura banki. Kuma in zan sai abu ba zan ciri kuɗi a aljihuna in ciri kuɗi da yawa ba. Saboda wahala ce. Kaga kenan an mayar da mutane sun zama kuɗin da yake hannunsu ba kuɗi ba. To dalilin hakan me ya kawo dalilin haka? Kuma wai abun baƙin ciki, babu wani mutumi a ƙasar da ake tambayansa me yasa mutane suka shiga wannan hali. Saboda babu shugabanci mai ƙarfi, babu tsari tsayayye a ƙasa. Bari in ba ku wani abu guda. Yanzu me yake faruwa a Ingila? A Ingila, ko baka san abin da yake faruwa ba?
Shugaban BBC yana fuskantar matsin lamba sai ya sauka. Laifin me yayi? Ya ba wa Prime Minister bashi, ana ganin ba bisa ƙa'ida ba, ya yi masa hanya ya samu bashin. Inda ake tsari kenan, kowa bai fi ƙarfin doka ba. So da haka idan mutum ya saba wa ƙa'ida, a tambaye shi me yasa ya saba wa ƙa'ida. An CBN ta saba ƙa'ida a wannan canjin kuɗin, domin ƙa'ida ta farko shine ta wadata ƙasa da kuɗin, ya zamana mutane ba za su wahala ba wajen samu. Amma a ce kun ce lokaci ya ƙare kuma babu kuɗin a gari, ina za a je a samo kuɗin? A wahalar da 'yan ƙasa. Duk wanda ya wahalartar da talakawa ko ya kamata a wahalar da shi. To abin da ake so a ƙasar nan shine a mayar da mafi yawan 'yan ƙasa 'yan ta'adda. In aka karya tattalin arzikin mutane, aka ce kuɗinsu ba a hannu, kuɗin da yake hannunsu ba kuɗi ba ne, an mayar da su kamar 'yan ta'adda. Amma mu ba muna goyon bayan duk wahalar da zaka shiga ka zama ɗan ta'adda ba, a'a, muna goyon bayan ka zama mai bin doka. Duk wahalar da za a baka, kar a raba ka da Allah, kar a sa ka ka zama mai tada hankali.